Muri Michael.
Iye, zana yi miki labari, amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Me ya faru Safiya? Safiya. Alhaji, ba ta motsi.
Subhanallah, subhanallah. Malam, daman tana da ado ne? Yarinya tana da ado ne?
Wallahi ban sani ba, amma ban san mahaifiyarta ko ta sani ba.
Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi.
Malam, ba ta motsi.
Zan baki Safiya.
Wato ke Bilkisu kin raina ni, sai ki ɗebo min kowane tarkace ya shigo cikin gidana ya ci min mutunci ko? Ke ko a jikinki ba kya ji. Right?
Yanzu dan Allah, ni me na yi? Na faɗa ma mace ta ci mutuncin ka ne?
To idan da kina ganin mutunci na zaki kawo min irin wayannan mutanen gida ne su zo su taka ni? Baki san darajar miji ba ne. Da kin san daraja na a matsayin mijinki, na rantse da Allah ba wadda ta isa ta zo ta ci mutunci na a gaban ki baki wani abu ba. Look at yadda aka yi min mana a gaban ki ana ci min mutunci, ba za ki iya cewa komai ba.
Haba Nazifi, ni fa ya kamata in maka korafi ba kai za ka yi min ba. Ka duba fa ka gani, dangi na babu mai shiga sabgata sai yaya Ahmad. Gashi mama ta yi tafiyarta ta bar ni. Ta ce na ji da kaina, wannan rigimin ya ishe ta. Amma duk bai sa ka gani ba abubuwan da ake min duk akan ka ne fa ake min fa Nazifi.
Yo ina ruwana? Ai ba ni ne na saka ki a halin rabuwa da ƴan uwanki ba. Su ne ba sa ƙaunarki. Wallahi su ne ba sa ƙaunarki.
Ikon Allah kenan Nazifi, wata ne ce ba a so. Kai ka san da ba dan kai ba, da tuni ba na ƙasan nan. Na bi mahaifiyata. Da ba zan taɓa zama ba a cikin wannan kuncin da nake ciki wallahi. Amma san da nake maka ne yasa na zauna. Amma har yanzu ka ƙi kwantar min da hankali. Har yanzu abu ɗaya ake ta magana a kansa.
Kinga, Ni ban yadda wata ta ƙara zuwan min gida ba. Na riga na daɗe da gaya miki tuntuni kada wata ta ƙara zuwan min gida. Ina da hakki ne? Na ce ina da hakki ne?
Kana da haƙƙi mana, ya za a kama yarinya ciki kuma ka ce baka da haƙƙi?
Duk irin wannan abin na ƙaramin tunani. Ƙaramin tunani ne irin wannan yake damun ku. Zargi fa aka ce ana yi, an tabbatar ne? Kada ki ƙara sa wasi a cikin zuciyata, na dai gaya miki.
Allah ya baka haƙuri. Na ga yarinyar ma da ka haifa so suke su kawo maka ita. Abu baka ma sani ba kenan.
Ke Bilkisu, a ina kika samu wannan labarin? Na ce a ina kika samu labarin nan, faɗa mun.
A wajen mutane na ji labarin duniya ai baya ɓoyuwa na zifi. Shi yasa ake son mutum ya aikata abin alkhairi. Da abin alkhairi ka aikata, da tuni ana yawo da kai ana faɗa. To kaga abin shirri ake faɗa. A kanka kuma ka aikata. Mutuwa fa ake Nazifi, ka ji tsoron Allah. Lokacin tuba bai kure maka ba, ya kamata ka tuba ka koma ga Allah, ko Allah zai yafe maka, samu rahamarsa.
Alhaji, Alhaji wallahi bai mutu ba. Alhaji wallahi bai mutu ba. Mala, Alhaji wallahi yana motsi. Motsi yake yi.
Masha Allah.
Allah mun gode maka. Alhaji, ku zo ku gani, wallahi motsi yake yi.
Hajiya, wai garin yaya ce mutum ya mutu kuma yana motsi? Me ya kawo haka?
Wallahi malam, na gani motsi da ido na gani. Allah da ransa. Ba mutuwa yi ba. A dai duba da kyau.
Malam, kamata ya mu kalli maganganun su da suke faɗa ko kuma mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Wannan shine mafita kullum.
To ai dama ai ya zama dole. Mu riƙa yawo da gawa. Ai zalunci ne wannan. Kira ya kira shi ya maka. Kira shi.
Amma fa na ga yana motsi da fa ni ma fa. Na ga yana motsi, yana suna motsi. Malam. Na ga yana motsi gaskiya.
Kira likitan. Kira shi.
Sai ya gara a kira shi ka je abin da ya min da rai.
Hello? Hello, likita.
Kai. Kai. Ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin ɗan akuya ba irin gayan nan. Sai ka ce dabba. Ka bi wannan, ka bi wannan.
Exactly abin da nake ƙoƙarin faɗa kenan. Ni tun da gayan bai yi min ba kwata-kwata. Saboda kullum shi burinsa ba dan waye kyautata wa matarsa ba, kullum burinsa ya yi ƙoƙarin rufawa kansa asiri, so da duk waɗannan munanan abubuwa da yake kar matarsa ta sani.
Wallahi anti, in ka kalli fuskarsa kamar ba zai aikata ba. Musamman in ka kalli kamalar fuskarsa. Idan har ka ji ana aibata shi ma ba za ka taɓa cewa zai aikata ba.
Husna.
Na'am anti.
Ki fito da miji ki aure. Ba na son ci gaba da ganin ki a wannan halin da kike ciki. Kullum ke kina saurayinki baya nan, gobe zai dawo, ai shi kike jira, ki fito da mijinki aure.
Anti, Husna ma ai ta shiga cikin layin mu.
Ta shiga layin ku kamar yaya? I don't understand.
Kwarai anti, ki yi haƙuri. Husna, ki yi haƙuri. Yau ne ranar da za a buɗe kowane irin ɓacin rai da ke cikin gidan nan. Anti, Husna ma Nazifi take jira.
Nazifi take jira? Ban gane Husna, mai haɗa ki da Nazifi?
A hanya muka haɗu da shi akan layi, ya nuna yana sona. Ya ma sha zuwa gidan nan, ba dai taɓa haɗuwa ba ne ba.
Shikenan ya faru. Ashe dama illan Nazifi na cikin gidan nan kuma ban sani ba, and nobody cares to tell me. A yau Nazifi zai sani. Ya kamata yau zai san bambancin shayi da ruwa. In my house?
Anti, ina za ki je?
Gidan za mu tafi mana gaba ɗayan mu. Babu yadda za a bar Nazifi yana abin da ya ga dama.
Gaskiya ba za mu taɓa barin Nazifi ba ya ci banza wallahi. Ba isa ya sha iska ba.
Amma Anti Bilkisu fa?
Ta tafi sheta. Wannan a ƙarƙashin iko na take, Bilkisun kuma akwai wani wanda yake kula da ita bayan ni. Babu yadda za a bar Nazifi yana abun da ya ga dama, ba yadda za a taɓa family na ya tafi scot free.
Kin gani ko Amira abin da kika ja, me yasa kika faɗa mata? Kin san matakin da za ta je ta ɗauka a kai?
Ba yanda za mu yi mu bar Nazifi ya ci gaba da abin da ke, dole mu je mu nuna ma bambancin tsaba da tsakuwa wallahi. Bai isa ba, waye shi? Ƙazami kawai ɗan akuya gayan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mutum ne? Bai san masifa yake ɗora wa kansa ba haka? To dama ta san gidan nasu ne? Wannan abun fa da matsala. Gara fa a je a nemo mafita. Kwa zauna a gida? Haka ne kuma. Wannan kuma abun fa abun dubawa ne gaskiya. Ina bai yadda ba. Ka bari zan sake magana, idan muka yi magana da shi duk abin da zan kira kan gaya maka. Eh.
To shikenan Umma. Eh, ba matsala. Na gode.
Yaya me ta ce?
Har yanzu ta ce bai sauka ba. Yana nan akan bakarsa, amma abin da ta gaya mini da zarar ya sauka za ta sanar da ni, za su sake yin magana da shi.
Me yasa mahaifinmu yake mana haka? Kamar ba shi ya haife mu ba?
Ya Mubarak, don Allah ka yi mata magana kar mu je gidan Nazifi yanzu. Ni ba shi nake tausayi ba. Matarsa kawai nake tausayi saboda ba na so a tada mata hankali akan abin da bata ji ba bata gani ba.
To yanzu ya kuke so kenan a yi? A ƙyale shi shikenan ya ci banza?
A'a.
To ya kuke so a yi?
Gidan ne kawai ba na so a je.
Tashi mu tafi.
Maryam, ina da wata shawara.
Ina jin ka.
Ina ganin bai kamata mu je gidan wannan guy ɗin da ake magana a kansa ba, duba da iyalinsa ba su san abin da ake yi ba. Kada mu je mu zama silatta da fitina a cikin gidansa.
Kana da gaskiya. To me kake ganin ya kamata mu yi?
Ina gani abin da ya kamata mu yi shine ki kwatanta mini gidansa. Idan kin kwatanta gidansa, zan je a matsayina namiji in yi sallama da shi, idan ya fito sai in gaya ma issue ɗin da muke, sai mu yi matsawar da za mu haɗu da shi.
Amma dai kun sha kunya. I'm very disappointed in all of you. Haka kawai ku bar wani jahili namiji yana anyhow da ku? Kuma hakan wai kun yi karatu, kuna da ilimi. Ilimin ku ya zama banza a wofi. Kun bar wani namiji ya mai da ku ababen kiwo. Useless.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce kyautar.
Wannan magana da take gaya muku magana ce ta gaskiya. Ya kamata ku saurari maganan nan da ta gaya muku, karatun ta da tsakai. Kawai da kun ga mutum da suturarsa da motarsa da 'yan kuɗaɗensa, kawai sai ku ɗauka cikakken mutum ne? To ba haka cikakken mutum yake ba. Duk namijin da zai zo zummai ya nemi wani abu a gurinki na lalata, to na rantse miki da Allah ba zai aure ki ba.
Ni wallahi yaya abin ne ma ke ɗaure min kai. Me yasa mazan suke mana haka? Mu burinmu mu yi aure hankalinmu ya kwanta. Amma dole sai mu ce sai mai kuɗi. Sai mai kuɗi da mota. Ba mu sanya aka yi ya samu motar ba. Ba mu sanya aka yi yake rayuwa da motar ba. Kawai mu burinmu mu ga kuɗi da mota. Shikenan sai hankalinmu ya tashi.
To don haka ya kamata ku zama ku yi karatun ta nutsu. Kuma wannan abin da ya faru da ku zai zama izina ga ragowar mata ire-iren ku masu tunani irin naku. Saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau, duk namijin da ya san ki a matsayin ƴa mace wallahi azim ba zai aure ki ba. Ƙarya ce. Yanzu sai ku je ku same ta ku ba ta haƙuri, ku zo mu tafi gida.
Ah, baba? Wannan bawan Allah, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan zai iya kai awa 1.5 da rasuwa gaskiya. So sai dai ku fawwala Allah, ai masa addu'a Allah ya ji kanshi.
Ibrahim. A samu haɗa shi da wuri. Kai san dare fa.
Gaskiya ne. Abin za a yi mu je a samu kafin a yanka.
To.
Dama na su an kawo kafin. Mu je a yanka ina.
Masa addu'a, masa addu'a.
Abubakar, ka san abin da yake damuna? Wato mutuwan nan ta Bashir ya bani mamaki.
Kamar ya fa?
Ina zargin kamar akwai wani abu a ƙasa.
To shi Bashir da dama yana da abokan gaba ne a gefe daban?
A'a, manta, ba wai abokan gaba ba. Watan Bashir da kake gani, wani irin mutum ne, irin mutanen nan ne masu aje abu a zuciya, su aje su ƙi bayyanawa. Ka gane?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Watan Bashir yana da wata damuwa a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Kuma yana ɓoyewa. Kuma ni ina kyautata zaton wannan damuwar ita ce ta kashe shi.
To Abubakar, gaskiya ya kamata duk abin da ake ciki a sanar da magabatansa wannan matsalar.
A insha Allah dama.
Saboda za ka san an ce da walakin gora a miya, to wataƙila da walakin ɗin.
Gaskiya ne.
A sanar da su.
Insha Allah Zan gaya musu.
sanar da su. Ya kamata a sanar da su.
Abubakar.
Na'am baba.
Bismillah, zo mana.
Wato Allah shi yake ba da ɗan adam sanda ya so, kuma Allah shi ke karɓar rayuwarsa sanda ya so. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna mu koma.
Amin.
Mutumin kirki, mutumin kirki.
Haka rayuwa take.
Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Allah kyauta namu zuwa.
Allah masa rahama. Allah gafarta.
Ya yafe masa.
Rayuwa kenan.
Ga nan, me kuke so? Kun tsaye da ni. Wancan ku bani da abin yi ne?
Ku gaya mata abin da kuke so ku gaya mata, kun tsaye da mutane a tsaye kun wa mutane shiru kuma. Ya haka?
Anti, don Allah ki haƙuri. Mu duka mun san mun yi kuskure. Mun lalata rayuwarmu saboda son zuciya. Anti, don Allah ki haƙuri, muna neman alfarma a wurinki. Muna so don Allah ki bar Yaya Mubarak ya je gidan.
Shikenan buƙatar ku ko?
Eh, shi ne kaɗai.
Ba matsala. Za mu je da shi. Amma wallahi idan wani magana ya sake tasowa bayan wannan kuran ku zai ɓaci gaba ɗayan ku.
Insha Allah.
Mun gode yanzu.
Ina so za mu yi wata magana da ke. To ku tafi mana, kun zo kun tsaya mana kun mana cirko cirko.
Ina jin ka.
Umma ce take gaya mana Abba ya damu sai mun koma gida. Amma abin da ya kasa tabbatuwa shine ba lalle ba ne ya amince da Amira ta zauna da ita da yarta a cikin gidan nan. Shine nake ta tunani, ina ganin kada mu koma da wuri.
Mubarak, ina so ka fahimci cewa mahaifi mahaifi ne, mahaifiya kuma mahaifiya ce. Da gara kuma ku gode wa Allah naku suna da rai. Kana gani yadda muke ta faɗi tashi da 'yan uwana muna ta fafutuka. Duk ɗawainiya na kaina don ba sa nan. Kana ganin akwai nasara da za ka iya samu a rayuwa banda sa hannun iyaye, banda biyayya ga iyaye? Kawai ka bar wani magana, kawai ka je ka ba iyayenka haƙuri.
Gaskiya ne wannan, shi sa nake taka tsantsan. Ba na son abin da zai ɓata musu rai ko ƙaƙa.
Kawai ka daina, ka kamata ya wani ɓata lokaci, kawai ka tashi ka tafi gida ka je ka ba wa mahaifinka haƙuri.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Na gaya masa da muka yi waya muna Kaduna. To yanzu ban san me zan iya ce masa ba ne akan wannan magana.
Ba ma sai ka wani sauya magana da ka mishi ba. Kawai ka tashi ka je direct ka ba shi haƙuri yadda ya kamata, idan da wani ishu ne ka kira ni.
Ba matsala. Duk yanda dai muka yi da shi zan sanar da ki.
Abubakar, ka bi a hankali ka tabbatar cewar inda mai binsa bashi a biya masa kafin gobe a kai shi kabarinsa.
Gaskiya baba, ni a tunanina Bashir wani mutum ne wanda baya son macin bashi. To a tunanina gaskiya babu wani bashi da ake bin shi, amma sai in tuntuɓi abokananmu in ji ko a cikin abokanan namu akwai wanda yake bi. Gaskiya baba, a kwanakin baya Bashir ya kira ni domin ya sanar da ni wata matsala da ta daɗe tana damun shi. To amma tuntuni dama ina so in faɗa, amma kuma ina jin nauyi. To amma faɗan ya riga ya zama dole. Bayan mun haɗu da Bashir na zo na same shi ina mai tambayoyi, sai ya ce min shi wannan matsala ma ta wuce, don ba ma sai ya gaya min ba. Na ce saboda me? Ya ce wannan matsala matsala ce wadda ta shafe shi, ta shafi rayuwarsa. Amma ya fara gaya min wani abu daga ciki. Amma dai
To Abubakar, wannan wace irin magana ce wadda take damunsa bai gaya min ba, bai gaya mahaifiyarsa ba, amma kai ya shaida maka ita?
To baba, kawai dai a bar maganan nan, idan ya so idan an gama zaman makoki sai in zo mu zauna in gaya maka iya abin da ya faɗa min. Insha Allah.
Shikenan, ka je ka gama da masu bashi, daga baya ma yi maganar in Allah ya so.
Safiya, dan Allah ki daina wannan kuka. Ki yi haƙuri. Shi fa yanzu fa addu'a kawai yake buƙata. Saboda haka ki ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya masa rahama.
Ba damuwa Hajiya. Bari na tashi na je na yi alwala.
So yana da kyau haka. Saboda masoyi ba daɗi. To, ke ma kenan ƴan mu kuma mu ce ne muka haifa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sani daɗi.
Ɗan ta'adda ɗana, ka dawo? Ina ‘yar uwar taka?
Tana Kaduna daɗi.
Yaushe ka fara ƙarya? Saboda ‘yar uwar taka ne ta sa za ka yi min wannan ƙaryar?
A'a, Abba. Ba ƙarya nake ba, gaskiya nake gaya maka.
Fuskarka bata nuna min cewar gaskiya kake gaya min ba. Sannan leɓɓanka kuma sun nuna min ƙarya kake gaya min. Ka gaya min gaskiya don mu zauna mu magana ta fahimta.
Dadi, abin da nake gaya ma shine gaskiyar. Tana Kaduna. Daman Abba, na zo ne don neman yafiyarka akan abubuwan da muka aikata.
Wonderful. Ashe damun za ku zo neman afuwata?
Abba, abin da na gaya maka gaskiya ne, tana Kaduna. Amma yanzu idan ka amince da ita da 'yar tata, sai in ɗauko su mu dawo nan.
Mubarak, ina son tambaye ka. Waye mahaifin ƙanwarka?
Duk kai ne mahaifinmu.
Bayan ku na haifi wani ɗan? Na yi wa ɗaya daga cikinku aure, Mubarak?
A'a, ko ɗaya ba wanda ka yi har yanzu.
Mubarak, ɗan da bai zo ta hanya halak ba. Ashe ba ubansa ne ya kamata ya rene shi ba, ya ba shi tarbiyyar da ta dace kamar yadda ku na baku. Saboda haka ai kaga babu dalilin da zai sa kenan ɗan wani ya shigo gidana, domin me zan yi masa?
Abba, duk abin da ka faɗa kana da gaskiya a kai. Amma don Allah ina roƙonka da ka yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru, ka amincewa Amira da ita da ‘yarta su zauna a cikin gidan nan.
Mubarak, wannan abun naku yana buƙatar dogon nazari. Akwai abin da nake so in faɗa kafin in amince, amma sai ya kasance tana nan zan iya yin bayanin.
Haka ne Abba, amma don Allah ina ƙara baka haƙuri, ka yi haƙuri. Duk duniya ba mu da sama da kai, daga kai sai mahaifiyarmu, mu kaɗai ne 'ya'yanka.
Dan Allah ka dube mu da idan rahama. Gwara kai kana da wasu 'yan uwan, mu kuma ba mu da wasu 'yan uwan sai ku. Ka dube mu dan Allah, ka yi haƙuri. Amira ta dawo ta zauna da ita da 'yan nan tata. Ka duba 'yan nan, ita ba ma ta san me ya faru ba. Jaririya ce, dan Allah Abba ka yi haƙuri.
Ban ce maka haka ba, ka bani lokaci kawai ka zo da ita.
To Abba, idan ka ce haka ai kaga wannan maganar har yanzu babu sauyi a cikin ta kenan. Ni a tunanina da ka haƙura ai kawai cewa za ka yi in je in ɗauko ta mu dawo.
Ina kuma za ka tafi?
Abba, Kaduna zan koma yanzu.
A wannan lokacin ai dare zai iya ma kafin ka je Kaduna.
Dadi, haɗarin da na baro a can ne da yanda rayuwarmu take a can ɗin. Gwara in ba hanyar a haka ya fi wallahi ya fi wannan hanyar da kake tunani a wannan lokacin. Kawai ba matsala, don Allah ka yi haƙuri dai ni zan tafi yanzu.
Kai me yasa kake da taurin kai ne ina maka magana kana kaucewa?
Ka yi haƙuri Abba, Allah huci zuciyarka.
To tun da ka kafe, je ka amma ka dawo tare da ita Amira.
Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara matsayi a gurin aiki. Godiya nake.
Haba. Kai yanzu baka ga fuskarsa ba inda ya fita da farin ciki, abinda ka gaza ka samo musu tuntuntuni kenan. Sai ka ce ba ɗan sanda ba? Haba.
Zulai, ba za ki gane ba. Ba na son zama da gurɓatacciyar ya a cikin gidan nan. Kawai dai na haƙura ne na bari haka kawai.
Allah ne fa ya kaddaro. Ya za mu yi? Kuma yadda da kaddara fa shine cikon imani.
Domin ke ba abin da ne muke yi.
Ka yi min mana. An hana ni bacci, an hana ni sukuni, an hana ni jin daɗi. Ba dole an ce an yi min ba? A an yi min wallahi.
To astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ke ma ki yafe mu.
Na yafe maka wallahi, ba wani abu.
Amma fa yaron nan ya gama prison ɗinsa ya fito, lalle ne sai ya aure yarinyar nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Abubakar.
Na'am baba.
Balarabe.
Na'am.
Ku je ku fito da gawa katin.
Je malam. To, amma gaya mana. Ka su ji ɗauko ta a ciki ya mata wanka a ciki ma ai ya fi malam.
To an ga da ko da ke wannan ɗin ma dai ba laifi.
A ai nan ɗin ya fi fili ko?
To je, je.
Ko?
Je.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
La ilaha illa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah da iko yake. Allah da iko yake. Buwaye gagara misali. To. Ita ba ga halin take ciki. Alhaji, ka ga yarinyar nan.
Safiya.